Jama'ar ƙasa ga baki ɗaya da gidan nan da Najeriya ga baki ɗaya da arewawa da jama'a. Kun sani mun yi magana kullum muka ce ba za a yi damba ba sai an sa hannu. Bayan an sa hannu, idan ka ce ba za ka yi damban nan ba ko wani ya hana, sai ya biya mu kuɗi kimanin naira 500,000. Na farko, kowa ya ga lokacin da shigo gidan nan raina a tunzure kuma raina a ɓace. Sannan mutane daban-daban sun kira daga waje daga gida, amma akwai mutum ɗaya wanda ya kira ni ya yi mini wata magana wanda idan na ce na ƙi, to na cuci kaina, sannan kuma na cuci autan mamma. Shi ne mai girma Kata Forest, ya ce shi ba ya zuwa gidan dambe yanzu, da ne suna ƙofar ruwa ya je yara sun yawa. Ya ce amma yana ƙaunar autan Mamman 100%. Ya ce amma yana roƙon alfarma a wurina. Ya ce ba abin da za ka roƙa ban yi maka tunda kana ƙaunata, kana kira na ka bani shawara, kuma duk abin da ya same ni zan je gida, zan je wurin ka, in ma ba ni da kuɗi zan ce ba ni da kuɗi mai gida, aiko min 500,000, 300, 200. Ya ce to ba na son autan Mamman ya dambe. Na ce me yasa? Ya ce ina ƙaunar autan Mamman. Na ce amma jari autan Mamman. Ya ce zai ba wa autan Mamman jari daga naira 1 har zuwa miliyan 10 zai ba shi. Ya ce amma ba zai ba da jari ba sai ya ga wata sana'a autan Mamman zai yi. Kada ba shi kuɗi ya sake dawo. Sai ya zo samu autan Mamman, muka zauna da shi, na ce autan Mamman kaji kaji wata sana'a za ka yi. Sai ya ce shi dama mota yake so ya ja. Akwai abin da ya samu autan Mamman, ya ce ya bar dambe. Akwai mai gidansa da ya masa alƙawarin zai siya masa mota tun da ciwon nan dambe ya fita daga ransa. To amma ya warke bai warke ba. Ya ce alƙawari za a siya masa Sharon ya dinga jigila ya haƙura kan wannan idan ya samu abin da zai ci da iyayensa tsohuwarsa. Dama saboda ita ke dambe. Ya yi ta jira, ya yi ta jira, ya yi ta jira, ba kawo masa ba. Har ta kai ya fara lalacewa. Shi da kansa ya duba ya ga cewa a jihar Kano ana tada mutum ya dawo ya zo ya sana'a nan. Shi ne sa ya lalabo ya zo jihar Kano. Kuma da ya zo jihar Kano nan ya fara cin sauƙi, ya ga cewa yana so ya yi damba. To amma ka tafi da sai hana. Ya ce idan Allah ya yarda zuwa gobe za a bashi sabuwar Sharon ya bi hanya.
Ha.
Don haka abu ne na alheri, abu ne na alheri. Muna yin wannan abu rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai sauko.
Haka ne.
Don haka mu ba za mu ce kullum idan wannan abin da muke yi domin su, don mu inganta su, domin mu ƙara rayuwarsu muke nema. Don haka jama'a na ƙasa ga baki ɗaya da duniya ga baki ɗaya, ni dai abin da mai girma ka tafi da sai gaya mani na yi amince, na yarda, kuma autan Mamman ya yarda. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Mutane da Allah ku yi haƙuri, ba za mu so abin da zai taɓa wannan ba. To mun gode. Kaga garkuwar Cindo ya ɗaura hannunsa, ba hagon shagon yan sanda ya ɗaura hannunsa, shi ma za mu tada tuba. Za su mana dubu na doya 50,000 yanzu su ɗaura hannunsu.
Eh, autan Mamman kenan. Kamar yadda kuka ji sanarwa, an ba su sabuwar Sharon, wanda mai gidansa ne ya ce ya ba su sabuwar Sharon ya haƙura da don baga baki ɗaya, saboda mai ya riga ya yi musu ƙoƙarin da ya yi, ba sa so a dawo a rama abin da ya yi. To ga auta nan zai yi magana.
Abin da zan ce sai dai godiya da ƙara godiya sosai da wannan bawan Allah. Tun da nake ban taɓa tunanin wannan abin arzikin zai same ni. To amma ba ya za a yi haƙuri, za a yi. Ni karan kaina haƙuri nake da rayuwa. Eh, ka san shi bawa da inda ya tsinci kanshi to sai dai haƙuri da rayuwa yi. To na gode ma Allah, da Allah a ci gaba da haƙuri, a yi haƙuri, na gode.
Eh, to ga abokin wasan naka can, ku gaisa. Eh, ga shi nan Garkuwa.
Garkuwar Cindo.
To sun gaisa da shi da Garkuwar Cindo. Eh.
Eh, gaskiya
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai da suke bibiyar wasanninmu, suna muna ga alkhairi. Gaskiya mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne, garkuwa ma yi masa mana.
Wanda kuma na ya ma yaro ne, amma da ba damuwa na ya ma.
Gaskiya ne, yayi wasa ne. Eh, to wasa ke. Ba ya tuba ba, ina fa na'am. To masu kallon mu, gane ga wato wannan yaron dai shagon jirgi. Yaron nan dai dan gurma da kamar yadda muke gaya muku, yaron yana dan ƙoƙari sosai. Yan gurma da duk inda kuke ku agazo wannan yaron. To ga dai sako wanda aka ce a bawa shagon jirgi Mustapha Bala Kebi a sanya boda, ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Shafi'u Alaba Lagos, shi ma ya ce a baka ₦2,000. Wayannan mutanen da suka yi ma wannan sako, mai zaka ce musu?
Na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗi na alkhairi.
To yaron ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kuka bashi, kuma kana da sa ran ƙoƙari da zaka ci gaba, wanda ka bi dan bici dan ba ya ce kai ya kai yake jira yanzu ya wuce da kai. Me zaka
Ƙarya yake, ai na fi ƙarfinsa.
A kisa nawa kai masa?
Eh, ko ɗaya ban mai ba, amma na fi ƙarfinsa ne. Yanzu ma ba na kama shi dan bai.
Eh, saboda tsoronsa da kake?
A tsoro na yake ji ai. Guduwa yake yi, baya tsaya, wahalar da ni yake yi, eh.
Eh, yana baka wuya kenan.
Yana ban wuya, wahala yake wani, ba zai tsaya mi dan ba, sai dai ya ta gudu, ya ta gudu.
To masu kallon mu, wannan yaron dan gura da kun ji ƙoƙarin da yake, kuma ya ce yana kowa da kowa godiya da sako da kuke turo masa. To masu kallon mu, gani ga Sanata Tawa. Sanata Tawa dai gawa ta kira ni. Dan da sai dai ku ji an ce Sanata Tawa an rufe Sanata Tawa, dan Sanata Tawa kwana biyu ba lafiya, da ƙyar aka samu ta, gata nan ta fito. Eh, wato ina ganin cewa saboda ta ga Auta Mamman ya dawo shine hankalin sanata ya tashi sai asibiti. To jiya dai ta dawo ta zo yanzu. Sanata, akwai bayan Allah da suka ce a baki sako. Akwai Yusuf Shaba Doron Baga ya ce a baki 1,000. Sannan akwai Yusuf Ibrahim Bagudo ya ce a baki ₦5,000. Wayannan bayan Allah, me zaki ce musu?
To assalamu alaikum masoya na duk duniya. Basu ba ka yan ce dama ai duk mai rai baya rabuwa da lalura. Ni ma an dan bincike ni ne, amma yanzu alhamdulillah. Wayanda kuma suka turo sako, na gode, na gode, alabar zumunci, na gode sosai.
Amma ai sanata, an ce wannan kwanciyar taki tana da haɗi da ganin Autan Mamman ya fara ɗaura hannu ne.
Ai ni wallahi a jihar Kano dai yanzu in dai ba kaddarar wasa ya zo ba, bana fargaba ko da wa da wa zai haɗa ni yanzu. Wallahi ba na shakka. A Autan Mamman kuma ai mun daidai da yanka shi. Ganewa ne yan kallon ba su yi ba, da sun gane ma ba su bar shi ma a ce yayi dan ba, amma ya daɗe. Anya ne yanzu dodar ai ko da wa za a haɗa Autan Mamman, izinin layi za mu cinye shi.
To ba mu tsaya, za mu shiga filin wasa yanzu mu ga yadda za a fafata wannan wasa a wannan lokaci insha Allah.
Na farko ba hagun gaba ka ɗaura hannunka. Zamani ga duk wannan taka tsakanin zamani da shida.
To masu kallon mu dai, ga dai damban nan a kamar yadda kuke kallo, ala kulla halin dai kamar yadda muke gaya muku, a yau muna 23 ga watan 7 shekara ta 2024. Ga damban an taka tsakanin Bagon Alkawaji da Bagon Gambo. Bagon Gambo dai shine mai wando blue blue kenan za mu ce ko, shi kuma Bagon Alkawaji shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmada. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu, ga dai damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Saboda haka ku tsaya ku gani yadda za a yi wannan wasa. Gashi nan dai Bagon Gambo ya tsaya da kafafuwansa ta. Gashi nan Bago Alkawaji, Bago Alkawaji ya shiga da duka da mangare. Wallahi gashi nan Bagon Alkawaji, gashi nan da shi da Bagon Gambo. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya, Bagon Gambo ma ya shiga, amma duka ɗaya ke kaiwa. Eh, ga nan dai, ga dai damban nan masu kallon mu. Masu Bawo Kano yake kawo muku wannan dambe. Ayya, ayya, ya samu Bago Alkawaji ba ya ma kaba wallahi. Yau Bago Alkawaji kafa ba Kowa ya tsaye da kafa. Wannan dambe dai kudawa gashi nan dai.
Ita shekarar bana da mu za a yi.
Kayya wallahi Bagon Gambo fa ya tsaye da kafa fa. To ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Kudawa ku ba da kuɗi. Bahagon Gambo ya ce bana shekarar
Ga dai damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan masu kallon mu. Ga damben nan, ga damben nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai. Ta komai zai iya faruwa fa.
Ga shekara Bahagon Gambo.
Ga dai damben nan.
Na ga wallahi ba.
Ga dai damben nan. Bagon Gambo daga ɓangaren kudu shine mai hula.
La ilaha.
Wannan hula dai haɓaka da.
Sha ruwa a dawo.
To an ce a sha ruwa. Masu kallon mu ga dai damben nan za a dawo turmi na biyu. Kamar yadda kuke kallo Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Wannan kai sarki ya gyaro ta, sarki na tsalle jira yake lokaci yayi. Sama
Ga dai damben nan.
ba
Ga dai damben nan masu kallon mu.
hannunka garkuwar dutse ka ɗaura hannunka.
Ga dai damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan Bagon Gambo daga ɓangaren kudu. Bagon Alkawoji daga ɓangaren Gurumada.
Sanda ka ɗaura hannunka.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ga damban na an busa turmi na biyu. Bahagon Gambo
Ga dai damben nan.
zamani.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ilaha illallah.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ci da same shi mai ya gwaninta.
To. Ga dai damben nan. Ayya. Ayya. Ayya, Bagon Alkawoji ya zunda ma da gudu. Bagon Alkawoji ya sai hanya ya biya. Ya iba da gudu, Bagon Gambo ya raka shi.
Allah Bahagon Alkawoji sai da ya ruga guje
To. Bagon Alkawoji ya siya hanya.
sai da
Ya siya hanya ya biya.
ala guje.
Ga dai damben nan, ga damben nan.
Rahu wannan kai na da Allah Bahagon Alkawoji
Ga damben nan, ga damben nan.
kamar zomo wura uban nan kai.
Ga damben nan.
La ilaha rasulillahi.
Ga dai damben nan masu kallon mu. Bagon Gambo.
Alkawoji.
Gashi nan da Bagon Alkawoji ya bi Bagon Gambo. Shi ma ya raka shi. Amma shi ma ga nan. Bagon Alkawoji ba ayya. Bagon Alkawoji ayya. Bagon Alkawoji fa. Ga nan ba Bagon Alkawoji. Gashi nan gamban ake yi, Bagon Gambo ya tsere kafa.
Shi sai za a yi.
Ga nan ba shi ma ya ƙara bin sa wallahi.
La ilaha illallah subhanallahi.
Gashi nan Bagon Gambo ya tsaya fa. Wallahi ana mugun dambe. Ta Bagon Alkawoji da Bagon Gambo masu kallon mu.
Kawo shi. Musa
Wannan dambe dai an ce a kuma busa a sha ruwa.
ruwa dawo to ka dafa
Masu kallon mu ga dai damben nan an dawo turmin ƙarshe. Gashi nan dai Bagon Alkawoji yana ce masa ya tsaya a yi mana. To ba mu san ba waye mai tsayawa ba, kuma ba mu san waye mai gudun ba.
A baya kalan guna 10 za a gani a baya.
Ga dai damben nan. Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ala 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 batarin nisuwa kada wannan ya gudu wannan ya yamma.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ga dan
Kuna tare da Musbahu Kano YouTube mai kawo muku Bagon Alkawoji ya tsatsaga hannunsa, ga jini nan ya bullo ko ta ina.
mana ba
Gashi nan dai kamar yadda muke kallo jini na zuba a hannun Bagon Alkawoji, shine ya tsatsaga hannunsa.
ga yana
Wannan jini ya fita ba mu sani ba ko hannunsa ne yake ganin uwa baya tashi, ba mu sani ba. To masu kallon mu ga dai damben nan. Ga dai damben nan ba. Wala Bagon Alkawoji ya tsaga hannunsa ba. Yanzu za a yi ta ta kare kenan. To Bagon Alkawoji ba ya fara kai mugun bugu shi kuma gashi nan. To ga dai lambar nan ba masu kallon mu Musbahu Kano YouTube gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai lambar nan. Komai zai iya faruwa ga damban nan. Komai zai iya faruwa ga damban nan.
koma birni
To shikenan ba. Kai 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 kai.
bai sai ƙarya ne. Yaro ya fara gyaruwa da soja goma ja soja da goma ja ce yaro ya fara gyaruwa. Na da Allah Bahagon Gambo lokacin na yi ne yanzu. Lokacin ku ne yanzu Bahagon Gambo. Lokacin ku ne Bahagon Gambo. Rabo
Bagon Gambo fa ya tsaya da ƙafafuwansa.
ne sai mai shi.
Bagon Alkawoji ma ya tsaya cak.
Illallahu Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
To
Wala hawla wala azim.
ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan.
Sanda ka ɗaura hannunka.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Musulunci.
Ga dai damban nan, ga damban nan.
Eh to ai muna lura ne wanda zai ɗaura hannu ba mu san a ce dawo da kushi.
Ga dai damban nan.
Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. To wannan damba fa ya biyo shi, ya biyo shi guri na ya maka ba ga nan ya daga gaba bai samu ba ne. To ga bagon shagon 'yan sanda nan, ga kuma ba wato Garko Dutse ne yana zuba kansa ruwa ta.
Ta yi rashin lafiya, baka ganta kwana biyu baka tambaye ta ba. Sai na ce mata a'a, mu ba ɗauka.
Bahago ne da bahago.
Shi ne yasa ashe tana ta na ba ne wata ta kira ta wata gayawa. Ba sani ko Musa ta gaya ba, Musa ta gaya ma. Yau kai ma da ka fi kusa da ita ba ta gaya ma ba, balle ni. Ina kusa da ta.
Ga dai lambar nan.
Ga dan wannan an busa.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Tsakanin
Garko Dutse tashe ga nan da shi da bagon 'yan sanda.
Wallahi sai kai da gaske, sai kai da gaske. Wala uban da kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai kai da
A ya ba da maka baba.
Tashe wala uban da kai, subhanallahi, sai mu kai da gaske.
Ga dai lambar nan.
Ya tashe ka saka bago bago shagon 'yan sanda ta musu ba ta kasa.
Ta.
Ya ce milo masa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shagon tun ka shirya.
Ta. Ayya, la ilaha illallah, ga nan ba, ga shi nan bagon 'yan sanda, bagon 'yan sanda da shi da Garko Dutse, ga nan.
Yau wannan kai, la ilaha illallah.
Ta Garko Dutse, Garko Dutse ba, ga shi nan dai Garko Dutse da shi da bagon 'yan sanda, ga nan. Ana buga damba ba masu kallon mu.
Ana cikuna makwado wallahi ma.
Ana buga dambe.
Subhanallahi.
Ga dai damban nan. To gashi nan, gashi nan dai. A to a haɗa gaba, gashi nan ba. Garko Dutse, bagon 'yan sanda. Gashi nan dai, ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Yanzu za a yi wurin uban na kai, yanzu za a yi shagon wani tanga, ka ɗaura hannunka.
Ga dai damban nan.
Abban nan ka ɗaura hannunka.
Ga damban nan an koma fa. Ayya, bagon 'yan sanda fa ya tsuke ƙafafuwansa, gashi nan. Ga dai damban nan.
Koma can gidan.
Ta.
Wannan kuɗi na shagon Audu tsakanin shi da abban Lungu, idan shagon Audu ba zai damban nan ba, a bawa abban Lungu. In dai shagon Audu ba zai damban nan ba, a bawa abban Lungu. Ta ya uban nan kai, babu ya sanar shi ya mutu mana, wallahi ya gaji, matsalar tashe ya gaji, kula uban nan kai, tashe ya gaji, tashe ya gaji.
Gashi nan ba ya koro shi.
Tashe ya gaji.
Ga nan ba.
Tashe ya gaji, kula uban nan kai.
Ya fasa wa tashe baki.
Subhanallahi.
Shagon 'yan sanda tashi. Subhanallahi, la ilaha illallah. Kwasa kwasa na magana, kwasa kwasa na magana. Subhanallahi.
A'a to.
Sha ruwa a koma aiki.
Muku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun, Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je a da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin mu a garin Lagos in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba wanda yake garin Lagos, zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul Babban Yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya za ku ga wannan lamba a ƙasa ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce za ka karɓa, za ka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa, za ka kira wannan lamba ita ma in Allah da za ka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani. A kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar da wannan kisa, za mu je mu ji tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi Garkuwar Cindo da shi da Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari. Kai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allah rabbi a kowane lokaci.